Jama'a, assalamu alaikum. Wannan bidiyo shine kashi na biyu akan bidiyo na tarihin Shehu Usmana Ɗanfodiyo. Za mu tattauna ne akan abin da ya shafi ilimi, wato na darasa abin da ya faru a jiya da kuma abin da zai kasance a yau. A cikin tarihin arewacin Najeriya akwai wani mutum da ya canza rayuwa, ya sauya tunani, kuma ya gina al'umma ta hanyar ilimi. Wannan mutum ba wani ba ne face Shehu Usmana Ɗanfodiyo. Amma tambaya a nan ita ce, menene sirrin tsarin koyarwarsa? Yaya ya gina al'umma mai tarbiyya? Haka zalika kuma me ya kamata mu koya a yau? Tsarin ilimi mai manufa. Shehu Usman Ɗanfodiyo bai tsaya akan karatun littafi kawai ba, ya haɗa ilimi tare da aiki. Ya koyar da al'umma addini wanda ya shafi Alƙur'ani da hadisi. Haka zalika ya koya wa mutane halaye da tarbiyya. Haka zalika Shehu ya koya wa mutane ilimin rayuwa, zaman jama'a da kuma shugabanci. A wurinsa ilimi ba don yin sana'a ba ne ko kuma don yin suna, ilimi don gyara rayuwa ne. A tsarin Shehu Usman Ɗanfodiyo, ilimi ya wajaba a kan kowa da kowa ba tare da wariya ga kowane jinsi ba. Wannan tsari shi ne a lokacin Shehu Usman Ɗanfodiyo ilimi bai tsaya ga maza kawai ba, har ma mata suna da dama su koyi ilimi. Misali, ‘'yarsa Nana Asma'u ta zama babbar malama, ta koyar da mata a karkara, ta yaɗa ilimi a cikin al'umma. Wannan yana nuna cewa ilimi ya kamata ya isa ga kowa da kowa ba tare da wariya ba. Akwai abin da Turawa suke cewa leading by example, wato koyarwa tare da misali. Shehu Usmana Ɗanfodiyo bai tsaya da magana kawai ba, rayuwarsa ita ce darasi. Ya kasance mai tawali'u, mai gaskiya, mai tsoron Allah. Abin da yake koyarwa shi yake yi a aikace. Wannan shi ne babban darasi ga shugabanni a yau. Yadda iliminsa ya gina al'umma shi ne, tsarin iliminsa ya haifar da adalci, tsari da kuma zaman lafiya, har ya kai ga kafuwar daular Sokoto wacce ake cewa Sokoto Caliphate, wanda ya zama ɗaya daga cikin manyan dauloli a nahiyar Afirka. Ba ƙarfi kawai ya yi amfani da shi ba, ilimi ne ya zama ginshiƙin tafiyarsa. Darussa ga zamani na yanzu, abin da za mu koya a yau shi ne, musamman a arewacin Najeriya muna fuskantar rashin ilimi mai inganci, matsalolin tarbiyya, rashin shugabanci na gari. Amma idan muka koma tsarin Shehu, ilimi mai amfani, tarbiyya mai kyau, gaskiya da riƙon amana, za mu iya sake gina al'ummarmu ta arewa. Me yasa wannan yake da muhimmanci? Matasa na yau suna buƙatar abin koyi wanda Turawa suke cewa role model, ba wai kawai ilimin makaranta ba, amma ilimin rayuwa. Idan muka koya musu irin tsarin Shehu Usmanu Ɗanfodiyo, za su zama masu tunani, masu gaskiya, masu taimakon al'umma. Kafin mu kammala, Shehu Usman Ɗanfodiyo ya nuna mana cewa ilimi ba wai kawai domin samun aiki ba ne ko domin yin suna, ilimi don gina al'umma ne. Tambaya a gare mu ita ce, shin za mu yi amfani da wannan darasi ko kuma za mu yi shiru ne kawai mu kalla mu danna next idan mun kalli wannan bidiyon? Kafin mu ƙarƙare, abu na ƙarshe a nan shine, idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe a tashar mu ta Deen 360 domin samun irin waɗannan bidiyoyi da za su ilmantar da. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka danna mana subscribe a wannan tashar tamu ta Deen 360 domin samun irin waɗannan bidiyoyi masu ilmantar da al'umma. Idan kuma ka ga ya amfani, ka yi sharing zuwa sauran mutane domin su gani su ma su amfana. Kafin nan nake cewa mu haɗu a bidiyo na gaba.